Malam, wani abun bakin ciki da ya faru a kwanaki game da 'yan fina-finai.
Game da 'yan filafilai, wani abun bakin ciki da ya faru.
A Kano kamar an ɗauko gyaran 'yan iska da 'yan fina-finai da sauransu a kwanaki. Har Hisba ta kira 'yan fina-finai.
Eh, Hisba ta kira 'yan filafilai don ta zauna da su, na gani.
Manyan suka ki zuwa.
Manyan suka ki zuwa.
Ƙananan suka Bayan sun zo, aka samu wani a cikin su.
Ƙananan suka zo. Aka samu wani a ciki.
Faɗan irin
Ɓarnar da suke yi, baɗalar da suke yi, na gani.
Ya ce duk wani nau'in sabon.
Duk wani nau'in sabon Allah ana sponsorin su a fim, haka ya faɗa.
Bayan haka ya faru.
Bayan haka ya faru.
Sai aka kira su gaba ɗaya.
Aka kira su gaba ɗaya a Kano.
Abun bakin ciki da ya faru.
Abun bakin ciki bayan kiransu.
Muna murna, muna ganin kawo ƙarshen
Muna an kawo ƙarshen su, za su yi gyara.
Sai muka ji daga bakin malamin da ya tara su.
Aka ji daga bakin malamin da ya tara su.
Yana cewa.
Yana cewa.
Sakon gwamna ya ce da a ƙara musu ƙarfi da kuɗaɗe.
Sakon gwamnati da ƙara ƙarfi da kuɗaɗe ce, da kuɗaɗe.
Sannan da a gina musu makarantar koyon fina.
Da akwai makarantar goyon fina a bakin malamin.
Kuma a cikin yan fim aka samu wanda ta zage su har mahaifiyarsa yadda ta
Akwai a cikin yan fim akwai da har mahaifiyarsa ta zaga. To maganin sa kenan. A'a, ya faɗi wannan ne don me? Ya daɗaɗa musu. Ba ruwansa da saɓon Allah da suke yi. Ko gane ba ne? Kuma ina ne mai ɓarna yana ɓarna za ka ƙarfafa masa gwiwa? Ai ɓarna hana ta ake yi. Duk yadda ku so ku gyara fim, fim ba zai gyaru ba, saboda asalinsa akan ɓarna aka gina shi. Ba za ka yi fim ba sai da mace. In ka samu fim 100, to 99 akwai mace a ciki. Macen nan kuma waɗanda suke tare ta ba muharramanta ba ne, babu ubanta a gurin, babu ƙaninta a wurin, babu ɗanta a wurin, ba ‘yan iska ne kawai waɗanda suka taru a biya rima sha kiɗa su suka taru. Kuma ya ka samu ma wata ma ta baro garinsu ne, wata ta baro gidansu. Mai matsala ce mace kar ta yi tafiya na kwana ɗaya ba tare da muharraminta ba. To ita kawai ta kamar sani, kamar raƙumin da ya kubce daga Bauchi ta tafi Kano. Ka gaya mu wani gyara ka yi a kan wannan. Wata ma ba da izinin ubanta ta tafi ba, wani ba da izinin uwarta ba, haka kawai ta balle ta zama a sarariya. Kuka zo karɓe ta, kuna ma lalata da ita. Wata ma matar aure ce. Saboda haka nan magana fim wani gyara ƙarya ne, ba wani gyaran da zai yi. Kai, shin zamanin manzo an yi fim ne? Sahabbai an yi? Tabi an yi? Tabi tabi an yi? Kai, bullowan fim ma shekara 100 nawa ne bullowan fim ma tukunna? Kuma da ya bullo, ta hannun wa ya bullo? Arna, kafirai. Da manzo Allah ce mu saba musu. A da Allah ke da Allah wannan bar magana. Ai fim barna ce. Da ba an so a musu game village ba, film village ba, an so a musu film village. Wai da samar da aiki. Aiki. A don kasan yan siyasa ma, kasan wani lokacin su ma ɗibgaggu ne. Akwai ɗibganci tare da su. Shin aiki, a samar da aiki kawai shine buƙata? Wato a saba ma Allah ba laifi ba ne inda a samar da aiki ko? Iya, a saba ma Allah. A yi film village, a sama matasa aiki, maza da mata, ana baɗala, ana barna, amma da a samu aiki. Tir da wannan aiki din. Tir. Allah tsare mu da wannan aiki. A musulunci duk wata sana'ar da za ka yi sai ka yi tambaya, ka tambayi malami. Malam, wannan sana'a ta halatta ko bata halatta ba? In ya ce maka bata halatta ba, ka bari. Ba duk abin da ka ga dama kawai jari hujja ba, babu wannan. In dai kai musulmi ne, sai ka tambaya. Yanzu misali ka zo ka tambaye ni, malam, dan buɗe factory na giya. Sai in ce maka menene? Haramun. Zan buɗe ba gidan mata, gidan giya, in ce maka haramun. Zan buɗe gidan caca, in ce maka haramun. Zan buɗe gidan fim, in ce maka haramun. Zan buɗe gidan drama, in ce maka haramun. Eh? Dan buɗe gidan ƙwallo, in ce maka haramun. Haramun. Ko ba haramun ba ne? Ba ga yan iskan yaran suna zuwa su kai ƙarfe 1 su dawo suna ta faɗa tsakanin junan suna ta ashar ba, ko ba su ba ne? Akan wani kafiri ma da bai taɓa sa kafarsa Najeriya ba, bai san ka ba, kana kumfan baki a kansa. Ka haddace sunan kafirai yan tim guda 12, sabon manzo Allah ba za ka yi faɗan biyu ka ba da tarihin su ba. Ko ɗaya ma. An lalata ku, an raba ku da addinin ku. Shiga shiga musulunci ma wani bai sani ba, amma ya san sunan yan ƙwallo. Aka nuna wani almajiri dan bai kai shekara 5 ba, wala wani fim ne a Ingila, duk ya san yan fim din, a yan ƙwallon duk ya san su. Sunan kafirai ne ma masu wahala ba, ni ba dan iya faɗa ba ma, wala na je na faɗa. Na ce lalle musiba ta zo ƙasar mu, Yahuda sun ci nasara.
Na ce maimakon wani allakana masa sunan sahabbai, ya san tarihinsu, ya san bujintansu, ya san aikin da suka yi wa musulunci, ayoyin Qur'ani, hadisai, amma ga muna ga lafta masa. Allah ya sauwaka. Kusan mutum ɗaya damu ba shi dama lokaci waye can baya. To bismillah, ka zama na ƙarshe mai sallah. A dama mana ina nasu da sallah wannan. Ai duk wanda jaraban kallon ƙwallo ya shige shi, to idan radda ake match sai ya sa wa sallah kai ba zai yi ba. Don zai ga kafin ya je sallah ɗin nan za a yi wani abun da baya nan, ko a sha bai sani ba. To ka gani ko ba haka ba ne? Sai yasa radda ake wannan irin match din ma zaka ga masallaci ma bai cika, duk suna can. Aikin shedan, aikin shedan. Za ku girbi abin da kuke shuka, za ku girba. Za ka shiga kabari. Manzo Allah ce duk wanda ya mutu an tambaye shi abubuwa guda biyar, ɗayan zan faɗa. Sai an tambaye ka rayuwanka a cikin me ka karar da ita? Kallon ƙwallo, kallon fim, kallon dirama, za ka faɗa. Ci dai tun kana yaro ka tsufa kana kalle-kalle ko za ka faɗa. Ai Allah dai ya halicce ka, ya busa maka rai, ya kawo ka duniya saboda hikima. Me hikima? Kai bautansa. To ka zo ka ki, kai tawaye, ka ƙara rayuwarka kallon ƙwallo, kallon filafilai da kai da matanka da yayanka. Za ka ba da labari insha Allah, za ka ba da labari. Nan kusa za ka ba da labari. Nan kusa, wallahi nan kusa. Ba da daɗewa ba za ka ba da labari. Kana shiga kabari shikenan sai ka ba da labari kuma kai da kanka.